Idan mutane da yawa suka, ok, wannan shine mai kambun bakan kenan. Menene halaccin sanya niqab ga matar da bata yi aure ba, kamar budurwa, musamman ma a makaranta? Kuma idan an tashi neman matar aure, ta yaya za ka gane tana da kyau ko kuwa? Sanya niqab ga wanda take makaranta ko bata makaranta, ko tana da aure ko bata da aure, sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma mustahabbi ne. Kuma akwai lada ga matar da ta sa in ta sa ne saboda addini, saboda Allah. Amma in ta sa ne saboda fashion ko ta sa ne saboda ana yayinsa, to ba za ta samu ladan komi ba, amma babu laifi kuma. Gara wanda take sawa abun nan, wanda tafi alheri ita ce wanda za ta sa saboda Allah. Amma ba wajibi ba ne bisa zancen da ya fi rinjaye. Wajibi ne a wurin waɗansu malamai, amma ba wajibi ba ne a wurin jumhurin malamai. An gane da kyau ko? Da yawa daga cikin malamai masu fatawa, duk waɗanda suke malaman ƙasar Saudi Arabia, bisa mazhabar Hanabila suna ɗora shi a matsayin wajibi. Amma sauran malamai, wanda yake shine mafi rajihi, shine cewa niqabi ba wajibi ba ne, saboda a cikin hadisai zaka ga wata ta zo wajen Annabi sallallahu tana masa magana kuma fuskarta tana buɗe, sahabin ya zo ya ba da misali ga yanda take, ga yanda take. Saboda haka dai sa niqabi ba wajibi ba ne, amma sunna ce mustahabbi ga wanda yake so, kuma akwai lada. Sai ke cewa wai kuma idan kana neman aurenta, ya za ka yi ka gane tana da kyau? Sai ka ce ta ɗaga. Abu mai sauƙi, sai ka ce ta ɗaga ka gani. Ba aurenta za ka yi ba? In aurenta za ka yi, ba niƙabi ne ma kaɗai za ta ɗaga ba. Kana iya cewa in aurenta za ka yi ma ta fito ba ta sa hijabi ba, sai ta zo da riga da zane da ɗan kwali, sai ta shigo haka irin yadda take zama a gida. Amma in za ta shigo, ta shigo da babban yayansu. To ba ka ce da gaske kake yi ba? Ba aurenta za ka yi ba? In dai aurenta za ka yi, ai yayan ba zai maka yawa ba. Ka gani? Yake cewa wannan yana cewa yana tambaya ne akan ingancin wani hadisi da ya gani a social network. Wai ana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya salla raka'a biyu a cikin dare daga cikin dararen watan Ramadan, ya karanta a cikin kowace raka'a Fatiha ɗaya da Qul huwallahu 30. To tun ban je ƙarshe ba ma wannan soki burutsu ne. Kada ka ɗauki irin wayannan labaran. Wai a ƙarshe ma ya ce duk wanda ya gani bai sanar da wani ba, Allah zai masa azaba. Haba. Ai maganganun da Annabi sallallahu alaihi yake yi daga jinsu ma kaji sun yi kama da manzon Allah sallallahu. Yake cewa Allah ya wa mahaifansa rasuwa duka, wace irin addu'a ya kamata ya riƙa musu? Addu'an da zaka riƙa musu shine na cikin Alkur'ani. Allah ya ce wa qul, ka riƙa cewa rabbirhamhuma kama rabbayani saghira, ko ka rinka ce rabbirham walidayya kama rabbayani saghira, ko rabbirhamhuma kama rabbayani saghira. Babanka kana iya ce waghfir li abi, mamarka kana iya ce waghfir li ummi, kana iya kuma hada suka ce rabbirhamhuma ko rabbirham walidayya kama rabbayani saghira. Kana iya wannan, kana iya kuma ka daga ka musu addu'a da yaren da ka iya kawai kai ta maimaitawa, Allah ka musu rahama, Allah ka musu gafara, duk wannan yana daga ciki. Yace zai iya yin wani aikin alheri kamar sadaka da karatun Alkur'ani ladan ya je musu. Zaka iya yin sadaka din ladan ya je musu, amma ba za ka yi karatun Alkur'ani ka ce a ba su ladan ba. Sai dai kai karatun Qur'ani ka yi tawassuli irin yadda muka yi bayani, sai ka ce kana roƙon Allah da wannan karatun da kai Allah ya musu rahama, amma ba wai Allah ya ba su ladan karatun ba. Kamar yadda ba za ka iya yin sallah ka ce a ba su ladan ba, karatun Qur'ani ma in kai naka ne, sai ka ce kana roƙon Allah ya ba su gafara ya musu rahama saboda karatun da kai. Amma sadaka ita kana iya ba su saboda ita ba aiki ne na duk ibada da take na kuɗi, to nan kana iya ka ba da wani kyauta. Kun fahimci wannan? Menene hukuncin mutumin da ya yi wa ‘yarsa ta cikinsa ciki? Hukuncinsa shine a jefe shi sai ya mutu. Menene sannan ai shikenan, ba na gama ba da amsa ba. Menene hukuncin yin brush da azumi a bakin mutum? Ya halatta. Wanda ya ce ya halatta mutum ya yi menene mutum idan mutum ya haifi ɗa ya sa masa suna Habil? Ya halatta mana, sai ka sa masa ai in kana so. Gashi nan da aka je yawanci abin nan suna sa Habila. Ai Habilan shine ake nufi ko?
Ya halatta, amma dai wai mutum ne yake azumin warware rantsuwa, sai ya manta ya yi tunani irin ta sha'awa, sai daga baya mani ya fito, shi kenan azumin sai ya karye mana, sai ya sake wani. Wani mutum ne shaidan ya rinjaye shi ya yi zina da wata baiwar Allah har ya kai ga ta yi ciki ta haifu ɗiya mace. Bayan shekara 20 da ya dawo garin kuma har aka ɗaura masa aure da wannan yarinyar da ya aka haifa. To menene hukuncin auren? Ka nemi Suratun Nisa. Auren bai yi ba kuma ya auri 'yarsa. Ina son a mun bayani akan sake hannu ko kuma kamawa a cikin sallah, kuma wanne ne ya kamata mutum ya yi? Wanda ya kamata mutum ya yi shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi da shi da sauran annabawa. Imamu Malik ibn Anas, Allah ya masa rahama, a cikin Muwatta ya ruwaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yana daga cikin sunnonin annabawa abubuwa guda uku: gaggauta shan ruwa, jinkirta sahur, da kuma ɗora hannu na dama akan na hagu a cikin sallah akan ƙirji. Don haka sunna ce ta dukkan annabawa in suna sallah. Shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka yake sallah kullum, sannan kuma haka yake koya wa mutane su yi. Ya ga wani mutum ma ya canza, ya ɗora hannun hagu akan na dama, sai ya gyara masa, ya ce ya ɗora na dama akan na hagu. Don haka ita ce sunna, kuma shi ya kamata mutum ya yi. Amma in mutum ya yi sallah hannunsa a ƙasa fa, sallarsa ta yi. Wancan yana daga cikin sunnonin sallah ne, baya daga cikin farillan sallah. Mutum ne ya yi ma wanda ba musulmi ba sata kuma aka kama shi, shin za a yanke masa hukuncin sata? Ba a yanke mutum hannu sai dai in ya saci kaya wanda kayan yake da hurma kuma na mutumin da yake da hurma. Idan mutumin da yake kamar muharib ne, an gane, sai ya zamana sai aka sata masa kaya, to kayan bai da legal protection na musuluncin da zai sa har a yanke wa mutum hannu saboda shi. An gane wannan? Idan aka kama ɓarawo kuma aka tabbatar cewa inda za a kai shi ba za a mai hukunci ba, to za su iya ɗaukan doka a hannunsu? Ba za su iya ba. Ni ne duk lokacin da nake karatun Alkur'ani mai tsarki, idan na zo kan Suratul Alaq, sai nakan yi kuka don tausayawa Annabi sallallahu alaihi wasallam yanda mala'ika Jibril ya matse shi. Sannan nakan tsaya da karatun na yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Shin hakan ba matsala? Tadabburi lokacin da ake karatun Alkur'ani ibada ne. Shine kana karatun Qur'ani kana tuna mai ayoyin suke karantarwa ko duk abin da yake da alaka da ayoyin, saboda yana ƙara imani. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatum imanan. Ba karatun ne zalla ke ƙara imani ba, tunowa da abin da yake cikin ayoyin. Don haka in dai ka zo garin karatu kana tuno da wani abun da ka ji yana da alaka da wannan karatun har yasa ka kai kuka, shikenan za mu ce wannan alkhairi ne. To amma kada mutum ya yi wuce gona da iri har wani wai duk lokacin da ya zo karanta Suratul Alaq sai ya tsaya har ya yi wa Annabi salati. Abin da ya fi kamata ka tuna shine menene surar take karantarwa. Tana karantar da muhimmancin ilimi, tana karantar da wato muraƙabar Ubangiji. Alam ya alam bi anna Allah yara, mutum baya bai san Allah yana ganin sa ba ne. Irin wayannan su ya kamata ka fi damuwa da su, ba ka tuna da yanda Annabi ya kare da mala'ika ba.